Da mai gidanta wanda ya ba da izinin a yi magana da ita. Shin ya kika ga rayuwar ta Muzdalifa?
Ina wa kowa fatan alkhairi ga mu a Muzdalifa Local Government. Alhamdulillah, wannan rayuwa ta nuna mana abubuwa wanda yake mun ɗauki darasi dangane da al'amura na al'amarin Ubangiji, na wanda yake nuna al'amarin talaka da mai kuɗi da basarake da mai mulki duk abu ne. Na Allah ba wanda ya kai. To haƙiƙa duk mutumin da ya zo wannan gurin, wala mai mulki wala talaka wala basarake, kowa zai tabbatar da wannan abu. Wuri ne wanda yake ana gudanar da rayuwa wadda take ta abin al'ajabi, ya kamata kowane musulmi ya nuna darasi.
To ya kika tarar da wurin da, ya kika tsammani?
Musulunci ya ƙara ƙarfin shi kansa wannan abin alfahari ne.
Yau. Yau kamar wajen shimfiɗar kwanciya, ya kika ga yanayin wurin, musamman ɓangaren mata?
To alhamdulillah, shi dama wannan gurin ana magana ne na kwanciya ɓangaren a nuna wa ɗan adam maganar kwanciya ta kabari wanda kowane musulmi zai ran da ya koma ga mahaliccinsa. To kuma kusan gurin nan haka muka zo muka fuskanta. Muna godiya ga Allah Ubangiji, Allah ya samu aikin hajji karɓaɓɓe. Wanda ya zo Allah ya maimaita masa, wanda kuma bai zo Allah ya kawo shi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mun gode ƙwarai. Mun so da za bismillah.
Ya.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suna.
To Alhaji, me cikakken suna?
Sunana Muhammadu.
Daga wace ƙaramar hukuma kuma wace jiha?
Wato ni asali na mutumin Maiduguri ne, amma kuma zama ya kai an ɗan taɓa zama a Tsakuwa a jihar Kano kenan.
Na'am. Na'am. To Alhaji, gashi yanzu kana Muzdalifa, ka taho daga Arafa a yau. Ya ka tarar da Muzdalifa take?
Wato Muzdalifa dai na zo na ganta a wani yanayi wanda kusan ni ban taɓa sanin irin ta ba zan ce. Saboda ga al'umma masu yawa kuma ga yanayi da ya zamanto wato na godiyar Ubangiji. Saboda wajen kwanciya ma za ka ga al'umma wasu kwali suke nemowa, wasu kuma a ɗan tabarma ne, wasu kuma dai gashi nan dai ba a cewa komai. Wajen dai cewan a rayuwa da take nan gurin tana bambanci da kowane irin rayuwa. Sannan kuma da yanayin jama'a da yake wannan gurin yana bambanci da yanayin duk irin jama'a da za ka iya gani.
Wani darasi ka samu game da wannan yanayi da ka samu kanka a wannan guri?
Wato na samu darasi wanda suke masu yawa. Abubuwan da ban sani ba na gansu.
Kamar me?
Na farko irin yanayin rayuwar da na gani a nan, ta wajen kwanciya da abin da za ka ci da kuma yanayin ma mu'amalar. Za ka zo ba ka san kowa ba, ba wanda ya san kowa, amma za a zo a haɗu a wajen ɗan ƙanƙanin lokaci a saba. Kuma a tashi a yi wata tafiya wadda take ta ƙanƙanin lokaci. Ana kuma samun zumunci kuma ana samun amana a irin wannan tafiyas.
Yanayin da ka samu kanka a nan, gashi da watakila a gida da gado da katifa a ɗaki, watakila ma har da AC ko fanka. To gashi yau kuma tabarmar da za ka kwanta ma watakila da ƙyar ka samu kwali ko kuma ka samo tabarmar da za ka kwanta. Ya ka ji haka, kuma wannan wani darasi zai koya maka?
Wallahi wannan na farko zai nuna min cewan duniya ba wata aba ba ce.
Haka.
Kuma rayuwar duniya ba wata aba ce da za ka ɗauke ta ba. Wata aba ce wadda take ƙasƙantatta kuma aba ce wadda take kusan ba za ka iya kamanta ta da wani abu da yake mafi girma ba. Tunda na farko dai yanzu kwalin da kake magana ɗin ma kwali ne da aka sha ruwa aka zubar. Shi muka ɗebo su muka zo muka ɗan shimfiɗa don mu zo mu ɗan sa haƙarƙari a kwanta. Kuma waje ne da yake da masifar zafi ƙasar. Yana da zafi na tashin hankali yanzu. Za ka ji zafin yana tasowa. Sannan amma duk da haka al'umma dai ga su nan ba adadi maza da mata kowa haka ya haƙura yake fama yake kwanciya.
Mun tattauna da mutane da yawa, wasu sun ce ba su ga iyalansu ba, wasu iyayensu ma da suka zo da su mata da mazan duk ba su gansu ba a cikin waɗanda muka tattauna da su.
Sannan
Kai ya na ganka da matarka kusa da kai, ya aka yi haka?
to ka san shi lamari ne na Ubangiji. Na farko dai akan ɗan tsara wani tsari haka wanda yake tsarin ana ɗan bin sa kan wani gwadabe ne na kaman amfani da kaman wasu 'yan hanyoyi da ya danganci lambobi da kuma harka ta waya.
Na farko kuma ana taka tsantsan gurin tafiyar. Eh, ana ɗan taka tsantsan gurin tafiyar. Wani irin taka tsantsan? Shine daga Arfa an kai mu da mota. Sannan mun yi mun gama abin da muka gama daga Arfa za mu taso, an ɗan samu cukuniya. Duk da ba tare muka taho da ita ba. Mota daban ta shiga, mota daban na shiga. Amma kuma kwatancen waya ya zo ya haɗa mu da ita.
To Alhaji, ko kai tsohon Alhaji ne, ba yau ka fara zuwa ba?
Eh to, za a ce dai ba mu daɗe sosai ba, mun ɗan dai taɓa kaɗan. Don yanzu ina tare da baƙo ma daga America, amma na rasa shi. Yanzu a maganar da nake maka na rasa inda yake, mun yi waya ni da shi, na rasa inda yake.
Ɗan Najeriya ne asalinsa dama ko kuma?
Eh, Ɗan Ghana ne.
Ɗan Ghana ne.
Eh, tafiya ta haɗa mu da shi.